Amma Baba Magaji, kun shigo da maganar 'yan sanda kuwa a ciki?
Ya wata ni Allah miki albarka, ba a gaya ma ko dan banga ba a gaya ba. Kila ma su je a karɓo su, ba mu kashe ko kwabo ba.
Amma ni a ganina, a bi maganar Yaya Ɗan Ƙwambo, a saka jami'an tsaro a cikin maganar nan.
Kaga yanzu kuna da takan katanga, mu ma ga takan katanga. Kaga yanzu tiri tiri, ma'ana uku uku, babu wanda suka fi wasu.
Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi.
Albishirin kuma shaya, amma na shayin alfarma. Katafaren kamfanin First Class Refreshment ke gabatar muku da sabon ganyen shayin Galbruj mai ɗanɗanon tsami na musamman daga itaciyar Galbruj babu sirki. Yana kuma ɗauke da sinadarin tsaftace jikin ɗan adam ya ji wasai. Shayin Galbruj ya bambanta da duk wani shayin ruwan bunu. Galbruj yana ɗauke da ɗanɗanon kayan itatuwa da Larabawan Saudi suka runguma hannu bibbiyu, wanda suka hada da ɗanɗanon mangwaro da abarba da tafarnuwa da green tea da kuma mai ɗanɗanon na'ana'a mai sanyin sanyaya ruhin ɗan adam da ɗanɗanon kanumfari da masoro da cinnamon da kuma cardamom da sauransu. Haɗaɗɗen ganyen shayin mu na Galbruj yana buƙatar abokin aiki domin haɗinsa da gurasar mu ta Kano Cafe na matuƙar ba da citta. Ga shayi mai zafi, ga gurasa mai laushi. Wayyo Allah sarkin zaƙi, in ji ɓarawan zuma a ɗaki. Kana kora ruwan shayin Galbruj da kilishi mai taushi na naman rago da na shanu da na kaji, kai har ma da na zabo, tare da ƙuliƙulin zamani mai kafirin daɗi gami da kantin riɗi mai daɗin tauna murus-murus. Kilishi da dambun nama da ƙuliƙulin mu ba irin nasu ba ne. Kana iya zaɓar mai yaji ko matsakaicin mai yaji. Ga kuma shaidar satifiket na ƙasa da ƙasashen duniya. First Class Refreshment Limited, wanda yake da branch a Saudi Arabia da America da Dubai, ya zagaya sama da ƙasashe 40 a duniya.
Baby, duk lokacin da nake kasancewa da kai sai in ji ina cikin farin ciki, ina jin daɗi. Musamman ko da za mu yi voice call ko video call. Amma ban san me yasa ba, cikin kwana biyun nan gaba ɗaya data ta ba ta da inganci. To ko sharrin network ne, ban sani ba.
Ina tunanin data ki ce take da matsala. Amma ni a koda yaushe idan muna chat ko video call da ke, ta ɓangaren ki ne nake jin data tana rawa, amma ni ta ɓangare na ina amfani da tawa lafiya ƙalau.
Wace irin data ce kake amfani da ita duk lokacin da za mu yi video call?
Ina amfani da ɗaya tamkar da dubu, watan GT Data. Datarsa akwai kyau, ga rahusa, ga kuma inganci. Ki sauke manhajar GT Data.
Gaskiya dai ni ma bari in ɗauko wannan application ɗin. Ba za a bar ni a baya ba. GT Data ba iya data kaɗai suke sayarwa ba.
Suna sai da katin waya da kuma TV subscription. A GT Data za ka iya biyan kuɗin wuta, sannan za ka iya biyan kuɗin exam.
Waton WAEC da kuma NECO.
Za ka iya mayar da katin waya zuwa kuɗi cikin sauƙi.
A GT Data muna ba da API documentation mai ƙarfi da kuma sauƙi.
GT Data, nasarar al'umma.
Gidan Badamasi.
Abin da nake so da ke, ɗan ƙwamban nan dai ba wani baƙonki ba ne. Kin san halinsa. Wannan magana kar ki biye wa maganarsa saboda shi wata manufa ce ta sa yake faɗin wannan. Kin gane? Kuma wayannan mutane idan suka gane an sa jami'an tsaro suna iya kashe mutum.
To meye Yaya Ɗan Ƙwambo yake nufi ne? Wai ba za mu iya mu zauna mu tattauna abu ba? In matsala ta same mu, ba za mu fifita na mahaifinmu akan namu ba?
To ni kenan. To da yake dai magana ce ta waya, da a fili kike da na miki tambaya. Shin shi gidan nan baƙonki ne ko shi wannan mai maganar baƙonki ne? Ba ɗan uwanki ba ne, kin san halin sa? Bari ba da 'yan mintuna kamar nan da minti 20 ko 30 na sake kiran ki. Na gode.
Mun yi shawara ba? Abin da ya kamata mu yi, mun zauna mun zaunu.
Ba wanda ya ci abinci, mu je kowa ya karya tukunna, sun so sai mu dawo, abin da ya rage sai a ƙarasa, kowa ya tafi su.
Kai, Dauri, Alƙur'an ba wanda ya isa a tashi a nan gurin. Sai an gama wannan rigimar, ko dai addu'a ko kuma kai kuɗi, amma wallahi ba wanda ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billah. Haba Ayuba, to yaya za ka riƙa ainihin wato tsinkayo maganganu marasa daɗi kana gaya wa Baba Magaji? Baba Magajin nan fa mahaifinka ne fa. Wato ya kamata ka riƙa tattauna wato ainihin kalamanka kafin ka furta.
Beguwa uwar sando, har kin samu shiga ko?
Inda Ayuba ma a dan baka da mutunci, ko baba ya mutu, Magaji bai zama babanmu ba. Har zai yi magana ya ce a fita ja ko aiken ka yi za ka je ba. Ka ce wai zai ka mishi rashin kunya. A bari haƙuri.
Ni ba babana ba ne, babanka dai.
To ka ji abin da 'yan uwanka suka ce. Saboda haka a ku je ku shiga ciki ku karya, mu ma za mu je mu ci abinci mu dawo, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Magana.
Yawa, sai mu tattauna.
Ku gane a matsayin ku na suwa.
Mu aminan mahaifinka wanda yanzu baka da kowa sai mu. Kuma baka isa kai komai ba sai mun yarda.
Wallahi tallahi ba ku isa ba, ba wanda ya isa ya ci kuɗin babanmu haka kawai. Muna raye, ƙarya ne wallahi.
Kai, duk abun da kana yi, muna ƙyale ka ne kawai saboda darajar sauran yara da yana tare da su. Amma duk ya rashin kunya da kake gani ka yi, duk yawon duniya da kace ji ka yi, mun yi wanda ya fi shi da babanka.
Ai na gani, babban mara kunya ne kai. Ka sami kuɗin ubanmu.
Ya kamata hankalinka ya zauna, ka duba yadda sauran yara jikinsu yana kyau, amma kai yanzu fatan kayan sa mayan ƙarfe zai kama, ba jini a jikinka, kana cikin yan wanka, ba ka da kwanciyar hankali, ka sa kasa kwantar hankalinka, ka daina bi mu hankali fa.
Da kuɗin mahaifinmu da kake ɗiba kana kadewa baka kai ni ƙiba ba.
Mu ji da Allah.
A matsala ya ka haɗu da ita.
Kullum kana cikin ta, sakare banza ya gudu daga maka kama.
Yage maka gemu zan yi wallahi, ba ruwana da wani Malam Zaidu, Zaidu ne yage maka kunne zan. Ke Zuli, sai da zo mu tafi dalla. Kin ji munafukai ko? Kin ji munafukai ko? Anya ba haɗa baki ake da wasu a cikin 'yan uwan nan namu aka ɗauki Alhaji dan a karɓi dukiyar nan ba?
Wallahi magana ka zai iya kasancewa gaskiya, saboda a maƙotan gidan da nake aka haɗa baki da mai wanki aka ɗauke yaron gida. Sai da bincike ya yi bincike aka gane mai wanki ne ya ɗauke shi saboda yana so ya samu kuɗi a hannun mutumin gida.
To ke in ba haka ba, ga dukiyar mu a hannun Alhaji da dukiyarsa a hannun wannan bawan Allah Baba Dauri. Akwai kuɗi tsababa a gurin Obin nan. A ce wai a tattara kadarorin nan a je a saida. Allah akwai wani abu.
Ya ɗan Kwambo, akwai matsala fa.
Akwai matsala mana. Kai, na manta. Sake kira mana wannan ɗan iska. Ko ya buɗe wayan, kin ga wannan mahaukaciya fa, daga kiranta sai ta zo ta shiga cikin su. Kin ga ma gado zai zama huɗu, su mutum huɗu da uku kenan.
Ai su iya waɗanda suke cikin gidan kenan, kar ka mance.
Shi yasa na ce ki kira mana Bazuka, idan ya zo an zama huɗu da huɗu ba za a kai kuɗin daji ba.
Ya ɗan Kwambo, akwai saura fa, akwai Jiniyo kuma akwai Jinediya.
Ban ana maganar raƙuma, me ka magana ɗan tayi wannan mai kama da ɗan kwikwiyon da haka ma he a ƙara sahi a wuce gurin. Duk raba gwiwa za a yi. Tau. Kira shi.
Ya shiga, ya kunna.
Tiya lady.
Ina na gafara can, wani irin tiya lady? Zuli ce ke magana.
Mutuniyar, yaya ko kin shigo Abuja ne?
Ba maganar na shigo Abuja ba ne. Akwai matsala ne, gagarumin matsala, shi yasa kaga na kira ka.
Tsoho ya faɗi kenan.
Ah, baba na nan daram in gaya maka, amma fa kidnappers sun yi ram da shi.
Kidime?
Kidnappers.
Zuli, ina ga wannan labarin ai mai daɗi ne.
Dakata, dakata Bazuka. Muna buƙatar ka a cikin gidan nan saboda ana nema a yi mana tsakiyar da ba ruwa.
Zuli, kin manta da wa kike waya ne? Bazuka ne fa. Da ke za a haɗa kai a yi min gadar zare a kama ni?
Wani irin a kama ka? Wallahi tallahi da gaske nake yi.
To in da gaske ne, ke da ba kotu aka kai ki ba, me ya kawo rantsuwa? Wannan ita ce ta tabbatar mun baba yana nan ma daram kenan. Kawai dai duk kusanci na da ke da alaƙata da ke da kyakkyawar fahimtar da muke da ke ni da ke shine za a haɗa kai da ke a yi amfani da wannan abin a kama ni.
Na gode, Zuli.
Ye? Kai, ina Bazuka, yaya Ɗan Ƙwamba ke magana.
Ɗan Ƙwambo.
To kai ƙoƙari ka zo, dukiyar da aka kuka ta haɗa ƙarfi da ƙarfe kuka hana mahaifinmu ya tafi da ita Maroko a sadaukar da ita. Yanzu ga wasu 'yan iska an haɗa baki da 'yan iska za a kwashe ta a kai ma wasu mutane a daji saboda karɓo Alhaji. Kuma ƙarya suke, ni ba yarda da su wani. Don haka duk yadda kake ka taho mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi waɗannan mutanen.
Shi ne me? Ka gama?
Eh, na gama.
Ba zan dawo ba.
Ki ji ɗan hau ya kashe wayan nan.
Ai matsalar rashin gaskiya kenan. Ya Ɗan Ƙwambo, inda Azima za ta yi tunani ta kira mana Bazuka. In ta kira sai ta mai bayani dalla-dalla, yanzu za ka ga ya yarda da ita.
Azima mai tsinannen taurin kai. In sake zuwa mata magana, ke da kin da ke mace ce ‘yar uwarta. Kila za ki iya shawo kanta ki saƙa mata wannan zance.
Haka ne, ka banni da ita, ni na san yadda zan shawo kanta, mu je.
Ke kuma yar mai kishin tsiya, ba yadda za a yi ‘yan uwana su kira ni sai kin ji sirrin da muke yi. To Zuli ce ta kira ni. Yar mai kishin tsiya. In irin yan sabgogi na zan yi, na san yadda zan yi in tafi kwalin da makwalashe na. Kiya lady, wallahi ki guji bacin raina irin wannan tsakani da Allah, banda wannan wurin da ke gani guest house ɗin nan, a waje ba ina da wani. Inda nake zube malamai na suke min addu'o'i in ba ki sani ba a cikin harkokina.
To baby, dan Allah ka yi
Ko boti ne ba baby ba. What do you mean? Ba damuwa.
Kafin mu ba da kuɗin nan mu jira DPO mana. Ya zo, ƙila in ya zo tunda mutuminsa ne maybe ya su fitar da shi.
Tani, it has to be quick. Kwana 2 ne ya rage mana. And these people are very dangerous. Shine magana gaskiya fa.
Eh, maganan dangerous kam, dangerous ne. Muna ganin videos abin da suke wa mutane ba daɗi.
Kina ji na? Maganar jami'an tsaro, idan lokaci ya ƙure da suka bayar mutanen nan ba a kama su ba, ina za mu samu kuɗi har miliyan 400 da za a kai wanda suke buƙata tunda kadarorinsa ba a siyar ba?
Ina da tabbas ma za a dace insha Allahu.
Tani, shi lamarin Allah biyu yake yi, yana iya yiwuwa a samu, yana iya yiwuwa a rasa. To idan aka rasa ɗin, ya kike ganin abin zai faru? Tunda misali da kin ga irin bidiyon da suka turo na halin da Alhaji yake ciki, da wannan zancen ma da muke da ke ba za a yi ba.
Sun turo bidiyo ne? Inna lillahi. Amma ni kuma ba ku gaya mun ba, me suka masa?
Ai, kin ga, ke ba matsayinki ne ki ga wannan bidiyon ba, ba matsalar ki ba ce. Abin da kawai ya kamata mu yi, mu tanadi abin da za a tseratar da ransa kafin lokacin da suka faɗa ya ƙure. Kurum.
To shikenan, zan ga abin da zan
To kin ga zan kira ki in anjima. Na gode.
Malam Dore. Wai an gaya ma Alhaji Namadi kuwa?
Obinna? To ai ni na haukace na ma manta da zancen Alhaji na Madina.
Mai kuɗi abokin miki.
Ka.
To in kuma da gaske ne fa?
Haba, yare yaro, wannan abin rainin hankali ne kawai. Wallahi rainin hankali ne. Shi isa ba na son koma gida kwata-kwata. A dinga kiran ka ana gaya ma wai 'yan kidnapping sun yi kidnapping ɗin baban.
To amma da ka tsaya ka saurare su, ciyaman. Saboda sabgan nan fa ta kidnapping da gaske ana yin ta wallahi. Duk da dai jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu. Amma mutanen nan yadda ka san ana ƙara tunzura su. Wallahi da gaske ana kidnapping. Ka bincika.
Kai, yare yaro, wallahi tarko ne. Idan na gaya ma kuɗin da na ɗebo wa Ɗan Ƙwambo a Kano, dole na san sai an neme ni.
Hello, Magaji. Wai gaske ne batun an kama Alhaji shi da Taska, 'yan kidnapping?
Alƙali, gaskiya ne, wannan da gaske ne. Yau kimanin kwana 3 kenan a kan hanyarsu ta zuwa jana'izar mahaifiyar Taska aka kama su.
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Subhanallahi.
Ya kamata a ce muhimmin abu irin wannan kun sanar da ni.
Haka ne.
Yanzu an sanar da 'yan sanda?
An sanar da su, har ma sun fara aiki a kai.
Amma ta gefenmu ba za mu dogara da iya nasu ba, don har yanzu ma mun fara haɗa kuɗin fansa a yanzu kenan.
Haka ya kamata. Don ba a dogara da su ba ko? To abin da nake so da ku, ku hanzarta a harhaɗa duk abin da suka nema a bayar, a ba su. Domin wannan jinkirin zai iya haifar da matsala. Na kiyaye wani abokin aikinmu garin a haɗa kuɗin suka halaka shi wai an ɓata musu lokaci kuma suka karɓe kuɗin.
Haka ne.
Kar a yi wasa.
Amma dai ka yi haƙuri saboda rashin gaya maka da muka yi. Wannan kuma ya faru ne saboda mun yi la'akari da rashin lafiyar da kake ciki.
Ku gane rashin lafiyar nan tawa fa ba wai ina kwance ne shijiran majiran ba. Ina samun sauƙi. Idan wani abu ya faru da ya kamata in ji, da Allah a sanar da ni. Allah ya taƙaita.
Salamu alaikum.
Kai yaro, ya aka yi?
Da Allah ina Baba Taska?
Hala ba ku samu labarin abin da ya faru ba.
Eh wallahi, da yake kwana biyu ya yi fushi da mu baya zuwa.
Allahu akbar. Wato Taska mahaifiyan shi ne Allah ya mata rasuwa, kuma ya tafi gaisuwa garinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mata rahama.
Amin. To shi wannan menene ka kawo mishi?
Mamata ce ta ce in kawo mai. Abinci ne.
Allahu akbar. To gashi kuma baya nan. Yanzu za ka koma kenan?
Eh.
Shi ka koma da abincin da ka kawo? Ai da ka bar shi nan, saboda muna da wani ƙaton mai gadi, surukin gidan nan ne. Abincin gidan nan baya isansa. Idan bai ƙoshi ba ko na waye ɗauka yake yi ya haɗa ya cinye. Kawo a bashi. Kaga in ya so, ladan sai ya kai kabarin mahaifiyan Taskan. Ka gaishe ta.
To shi kenan.
Yawwa. Shi irin wannan al'amari, ina ga kafin ma in ba wannan ƙaton, tabɗijan. Irin wannan gara haka? Wato mahaifiyan yaron nan tana ƙoƙari fa. Insha Allahu ai ko ni zan sanya albarka. In kuma Allah ya sa na handame wannan ƙaton bai samu ba, to ai duka dai kayan lada ne. Bi ma'ana al'amarin ladan dai ya kai wurin wanda aka zata.
Yanzu ya samu tsawon wane lokaci kenan a hannunsu?
To, DPO, yau dai kwanansa 3 yini 4.
Haba Malam Magaji, yanzu Alhaji a ce ya samu tsawon wannan lokaci ba za ku sanar da mu ba? Duk da na san za su iya muku barazana na kisa ko wani abu da bai dace ba, amma kusancinmu da ku, ai bai kamata wannan abin ya zama haka ba.
DPO, ka san wannan wani abu ne wanda mu bai taɓa faruwa a kusa da mu ba. Sai dai mu ji abin nan a rediyo ko a talabijin ko a bakin mutane. To shigowa gashi mun shigo cikin wannan abu gaba ɗaya duk sai muka rikiɗe muka rasa ma abin da ya kamata mu yi.
A ranka ya daɗe, wallahi mun zama confused saboda yanda suke magana da mu suna yi ne da fada, da hayaniya. Ko kai kana so ka yi musu magana hankali wanda za su fahimta, ba za su fahimce ka ba, suna yi ne da fada. Shi yasa duka mun zama confused.
DPO, wallahi mun samu taimakon Allah ne kawai ta hanyar yarinyar nan Tani. Dan ita ce ma ta ankarar da mu, ta ce mun sanar da kai, muka ce a'a, ta ce to mu sanar da kai.
Ni ma ita ta kira ni ta sanar da ni. Yanzu da wane namba ne suke kiran ku?
Akwai gata nan. Za ka ganta mai siri-siri a ƙarshe.
Okay. To insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu yi tracing mu bi namba ɗin.
These people, wannan mutane sun ba mu saura 24 hours kawai shi ne ya rage a cikin wannan lokaci. 24 hours kaɗai ne ya rage. Suna demanding 400 million naira. In ba kai ba kuma akwai consequence.
Don haka yallaɓai, tunda abin ya zo hannunku sai an hanzarta an ɗau mataki saboda duk sanda suka yi waya kalaman da suke faɗa ba su da kyau.
Insha Allah Malam Magaji, ku yi haƙuri. Za mu yi duk abin da ya dace. Kar ku damu. Da yardan Allah daga duk inda ma suke kira za mu bibiya kuma Alhaji zai dawo gida.
Taimaka ranka ya daɗe, ka san Alhaji yana da matsala, baya so sanyi. Sannan Alhaji ya kwana biyu bai sha fura ba, jikin shi har rawa yake, kuma ka san ba lallai ne su bashi ba.
Gaskiya ne kai. Ka ma ga Tani ne take kira na yanzu. Hello, Tani?
Yallaɓai, ka je gidan ne?
Eh, gani ma a gidan tare da su Magaji. Na ma karɓi namban, zan je in fara aiki insha Allah.
Amma sun nuna ma bidiyo da kidnappers ɗin suka turo?
Bidiyo kuma?
Eh, akwai bidiyo, ka tambaye su.
Ina zuwa. Malam Magaji. Obinna. Yanzu dama akwai wani bidiyo wanda ba ku nuna min ba?
Akwai bidiyo da sun tura. Sun tura wanda ana dukan Alhaji. Kamar sakwara, kamar ana jaki suna dukan shi. Amma saboda mun zama.
Obinna. Me kuke ɓoyewa?
Ni ne Ɗan Tsito, Kinahi. Kuna ganin yadda dai babanku ke shan duka. Tunda na yi magana da ƴarki, ta yi mani rashin kunya. To ko dai ku ba mu kuɗin da muke so, ko kuma mu yi ta dukan shi kullum safe, rana, dare, haka za mu yi ta maci aradu.
Yanzu ya kamata duk wani abu tun daga lokacin da aka kama Alhaji da duk kiran da suke da lambobin da suke kira da shi da komai da komai, ya kamata ku bani shi.
Yanzu Azima, haka suka yi wa baba? Suka dinga dukansa, mutanen nan anya suna da imani kuwa? Anya suna da iyaye?
Sai haƙuri ya Tani, ni kaina da zarar na kalla bidiyon nan, zuciyata zafi take wallahi. Kin gani baki na ɗaci yake, na kasa cin komai. Ga baba bai da lafiya, gashi ya faɗa hannun wa'innan mutanen.
Kuma na san zai yi wahala su bashi abincin da yake so. Allah ya sa ko wannan furen daidai yake so a bashi.
Kin zauna kina ta rusa kuka abinki.
Fura ya Tani, kina ji mutanen da ake cewa busasshen bread suke bayarwa fa da rogo. Ta ya baba zai iya cin busasshen bread da rogo?
Aha. Ƙarshenta da Tani take waya yanzu haka kila ta tura mata bidiyon Alhaji ana ta narkarsa.
Ta yaya baba zai iya cin busasshen biredi?
Shikenan. Ke kuma 'yar mahaukaciya, wai kin tafi ne ƙaro ilimi. To ƙaro ilimi a ina? Ga mahaifinki a ɗaure a hannun 'yan kidnapping. Sai ki dawo a san yadda za a yi ko? Amma kin zaman ki a can. Wannan ai baƙin ilimi ne.
Kina ji na Azima, mu dage da addu'a kuma kar ki biye musu. Babu tausayin baba ko kaɗan a zuciyar 'yan uwanmu. Sannan ki sa ido a kansu.
To Allah dai ya kiyaye kawai, shikenan.
Ko motsi suka yi, ki kira ni ki sanar da ni.
Gashi kowa ya ruɗe maganar kuɗi, yaya Ɗan Kwambo ya Hauwa Anti Zuli. Kowa ya hana a fitar da kuɗi a je a kai a anso mutanen nan. Wani irin rashin imani yayyenmu suke da shi? Kowa zuciyar shi ya bushe.
Barkanku da dare ko rana, safiya zan ce ko rana.
Ku ɗan koma can ƙaramin falo ku jira ni. In mun ida. A'a, ba su nan gaban ka, in ka dawo ai karatun za a ci gaba.
Ku yi haƙuri fa.
Eh.
Eh, ku yi haƙuri. Magana ce a gaggauce.
Ina jin ka. Ka ce magana ce. Me ke faruwa ne?
Malam, wata masifa ce gagaruma. Alhaji Badamasi mahaifinmu da almajirin Kataska to suna ta hannun 'yan fashin daji.
Alhaji?
An yi ram da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana daji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi ne ya sa na ga wannan harka sai an haɗa da ku malamai. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So muke yi, ai yau fa kwanansa uku. Uku? Eh, tana hannu. Ne a zo ai ta zabga Yasin, ai ta zabga Yasin.
Yasin? Ai ba magana Yasin ba ce.
Malam, ba fa kai kaɗai nake faɗa ba fa. A tattaro mutane ne a zo ai ta zabga Yasin ɗin.
Ai ta zabga yasin ɗin. Ni gobe ma su fito. Komai sai
Za a yi addu'a. To, insha Allah.
Da an gama tare da kai za mu tafi can gidan. A je ka ga 'yan uwana, duk wani magana da za a yi sai a yi ta a gama.
In zo gida? Gidan wa? A me dalili?
Malam, gidanmu mana. Ai so nake ka zo a tattara 'yan uwana ka nuna masu mahimmancin addu'a da yadda take tasiri a kan rayuwa. Shine kawai dalilin.
To na fuskanci dai lamarin naka akwai wani abu wanda ka dosa.
Ala gafata malam. Na ga kamar kana ɗari-ɗari ne. Da ka zo gidanmu a tattara 'yan uwana a nuna musu kaifin addu'a. Ka nuna musu cewa da an yi fa Allah karɓa yake. Ko ba haka ba ne? 'Yan fashin dajin nan ma za su iya mutuwa. Alhaji ya fito gobe.
Ba ni biye gidajen mutane. Haka ne. Ko da ka tashi kaga Malam Babba na zuwa gidajen mutane. Mahaifinku Alhaji namu ne. Za mu yi mai addu'a bakin gwargwado. Kai har zuri'ata zan tada cikin dare mu gaya ma Allah akan buƙatar mu a kansa. Allah ya fiddo shi cikin salama ba tare da sun cuta mai ba. To, kaji.
To, ai shi kenan.
Ko akwai wani abu ne wanda ba gama faɗa ba? Ko akwai wani abu wanda ba gama faɗa ba?
A'a, yo, in ma na mimi da baki me damuwarka? Tunda dai ku ba kwa yasin. Wai ku ta zama a zaure.
Allah ya sauke. Ba ni bisa wannan layin.
Ai ba ka ga kalan motoci na zamani suna gitta.
Allah ya sauke.
Gidan Badamasi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya a tafarki na addinin Musulunci da kuma tsari na zamani. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da magungunan gargajiya a nahiyar Afirka. Wannan cibiya tamu ta Alhikima, Allah ya sa mana albarka, inda al'umma da dama idan suka yi amfani da maganinmu, Allah yake ba su lafiya cikin izininsa da kuma yardarsa. Cibiyar Alhikima mun shahara ne a ɓangaren ba wa mutane magunguna na gargajiya. Magungunan da ake samo su daga itatuttuwa da kuma sassaƙe waɗanda aka gaje su a karantarwa addinin Musulunci, kuma muka gaje su a gurin iyayenmu da kakanni. Itatuttuwan da suka dace da koyarwar likitanci na zamani, wanda muke ba da maganin akan ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Da wannan nake kira ga al'umma a duk inda suke a faɗin duniya, idan kana da cuta ko jinya ko larura wacce kake buƙatar magunguna na addinin Musulunci ko kuma kake buƙatar magunguna na gargajiya a kanta, to ka zo cibiyar Alhikima, inda za ka same ni ni da kaina a birnin Kano, a kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite a birnin Kano, domin mu tattauna da kai in baka magani na gargajiya akan jinyarka da larurarka. Ga wanda kuma ba za su samu damar zuwa ba, za su iya yin magana da ni ta manhajar WhatsApp a duk inda suke a faɗin duniya. Zan saurari matsalolinka, zan kuma baka magani da izinin Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sa albarka cikin hannuna. Allah ka sa albarka cikin magungunanmu, ka ci gaba da dafa mana duk wanda muka ba wa magani. Allah ka rubuta ka sa mu ne sanadin warakarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Masu Magana suka ce akushi da rufi na sarki ne, tuwon girma miyan sanama. Ina masu bikin aure ko suna ko bukukuwan alfarma. First Class Refreshment ne zai fitar da ku kunya da haɗaɗɗen abincinsa na ƙwalam da maƙulashe da suka haɗa da gurasa mai laushi, kilishi mai manɗo, da faudati da iced tea masu watsakarwa tare da kantin riɗi da ƙuliƙulin zamani da dambun nama mai laushi a bakin bawa. Duk saboda biki na musamman masu capacity. Idan taro ya ci ya watse lafiya, kayan makulashen da kuka yi oda daga First Class Refreshment za su riski bakinku a matsayin kyautar girma a duk inda suke a faɗin duniya cikin aminci a fakeji na musamman wanda aka yi su don baƙi masu capacity da ɗimbin daraja, kama daga kan sarakuna da attajirai da kuma shugabannin al'umma. Mashahuran mutane a ƙasar nan sun shaida da ɗanɗanon kayanmu masu daraja. Nemi First Class Refreshment don wadatar da baƙinka na kusa da na nesa, da kuma aikawa na nesa nasu ƙunshin kayan maƙulashen har ƙofar gidansu a cikin mazubi na musamman. First Class Refreshment, masu abincin alfarma don masu capacity da ɗimbin daraja.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu. Wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Sauƙin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Gidan Badamasi.
Salamu alaikum.
Au.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai, ta baya na shigo saboda mutane. Wallahi.
To ya ake ci?
Yau. To na fa je gidan Malam Lawan. An yi magana an gama, gobe da safe ma zai shigo nan gida.
Magana addu'an nan kenan.
Ita. To, amma ku wajen ku yaya? Saboda kun san a cikin gidan nan ni an raina ni. In nai magana an ringa kyarata ana hantara ta. Shi yasa kuka ji na tambaye ku haka. Amma ku sani wallahi in giwa ta faɗi, Ƙur'ani sai na yi rashin arziki a nan gidan na ƙin ƙari.
To ni dai a nan dai ana can ana jira a faɗi inda za a kai kuɗi. Amma fa na ji fa Baba Magaji yana waya da Alhaji Namadi.
Ƙwarai kuwa da gaske, a gabana ya kira shi da Obinna.
Shikenan an kira mahaukaci da kuɗi. Wallahi shi yana zuwa zai rushi dukiya babanmu ne. Kawai a tafi a je a kai ta a abin nan. Ba wa'annan talaka da suke neman sai an sai da kadarori ba. To wallahi ne alƙawarin ko ba na Madina ba ko na Gwalan aka kira suka dawo. Alkur'an ba wanda ya isa ya ɗauki kuɗin mahaifinmu ya je ya kai wani guri sai dai ai bala'in da za a yi.
Yaya da kake magana cewa an sama da ƙasa za ta haɗe ba za a kai kuɗin nan ba. Idan ba dace aka yi 'yan sanda suka shigo cikin maganan nan ba har aka samu Alhaji, ai dole a kai kuɗi wurin nan.
Ƙwarai kuwa da gaske, ƙwarai kuwa.
Da ai wannan. Na ji ƙarar abin hawa mijinki na buɗe gate ko baƙo aka kin san gidan namu ne sai ka ce rariya kowa sai ya shiga.
Kin ji Hauwa, wai idan giwa ta faɗi. Anya kina ganin wannan idan muka bi mishi zai ije alƙawari kuwa? Wannan idan muka bi mishi kina ganin ba za mu faɗa tarkon wahala ba?
Haba Hajiya, in ya san wata bai san wata ba wallahi. Ƙaryar iskanci yake wallahi. Yaya ɗan ko mu zai kasa wa tsiya? Ai ni yadda zan kasa mai wallahi ba zai taɓa tunanin irin ta ba a rayuwarsa. Rabu da shi, me zai yi?
Hauwa, ba za ki gane ba ne. Kin ga idan muka daddage akan ba za a biya kuɗin nan a je a karɓo Alhaji ba. Idan Alhaji ya dawo gida, ya gane cewa mu ne muka hana a biya kuɗin nan a kai a karɓo shi. Kina ganin me zai zo ya biyo baya? Gara fa ku 'ya'ya ne.
Ba shi da yanda zai yi da ku. Ni kuwa fa kar fa ki manta fa ni fa matar gidan nan ne, kuma kwanan nan aka dawo da ni.
Hajjaji kenan. Kwantar da hankalin kina da mafita. Mu ba ca muka yi ba za a karɓo shi ba. Ca muka yi wa'annan kuɗi da a ɗebe su a je a kai daji. A yi masa addu'a. Addu'a ta fi komai, Hajiya. Don Allah ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Ni ba in kina nuna tsoron nan kina son ki karya min gwiwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi kenan, mahaukaci da kuɗi ne ya shigo.
Na Madina?
Eh, saboda haka zan fita. Za mu haɗu a can. Magana sauƙi da sassautawa babu. Ya aka yi? Kawai abin da nake so, kar ku sake su, ku bari a tattara komai da komai na kuɗin. Idan aka ba fa ruwana da wani iyalansu fa, ku tattara kuɗi tukuna sannan sai ka kira ni. Yawwa, dalla ka abu a ƙasa, ana yin abu a ƙasa sirri ne fa. Haka nake so a yi. Yawwa, yawwa. Zan ƙara kiranka a ci gaba da wasu wahala. A'a. An gama, an gama, an gama.
Amma zan faɗa muku gaskiya, abin da kun yi, Allah ban ji daɗinsa ba. Ko kaɗan ban ji daɗin abin da kun yi ba, ya lalace raina sosai.
To ai, na Madina, ka san wannan abu ne da mu ba mu taɓa shiga cikin irinsa ba. Don haka duk muka ruɗe, kuma mun gaya maka uzurin da ya sa ba a fara tuntuɓar ka tun da wuri ba.
Mera ji da wuri? Allah ba zan bi muku uzuri ba. Abin aka ce magana kuri ne, kuma kun san da ni ba. Kun sani an kira ni, kin kira ni maganar kuɗi ya kare. Eh? To yanzu da ka faɗa wai maganar kuɗi din kun ɗauko shi ne? Kun karɓo da Alhaji din da deska ne?
No. Su wannan mutanen ba haka suke ba. Sun ɗauki mutum ba su kiran waya kowa sai sun jira sun ja rai, sannan kuma su kira su ce sun ɗauka, su kashe su ja rai, sannan su fara neman kuɗi.
To na ce ba yanzu kwana nawa ne ya yi wurin nasu?
Kwanansa 3 da yini ɗaya.
3 days.
Da baka ji irin shisha an ce din ba? Saboda ba ku san darajar nasa ne ba, shi yasa kun bar shi a wajen ya zauna har ya yi kwana 3 da wuni guda ɗaya. Saboda Allah ya yi kyau kenan ya dace. Akan miliyan 400, 400 banza guda nawa ne yake? Alhaji bai fi ƙarfin wannan kuɗin ba.
Na gaya maka, mun yi magana da kai ta waya, kuma da muka haɗu mun yi magana da kai. Na gaya ma matakin da Alhaji ya ɗauka. Da kuɗin wajena, da kuɗin da yake gurinsa a aje baya komai da su, da kuɗin da yake wajen Obinna, duk ya tattara gaba ɗaya saboda buƙatarsa ta komawa Morocco nan. Kuma shi na Gwale tun da wannan abu ya faru, mun yi mun yi mu samu wayarsa mun kasa samu, ba mu sani ba ko ma wani abu ne a can ya same shi.
Amma shine duk da haka shine kun bi kun bar shi a can a daji a nan, ana buga shi, ana ba shi duka sai ka ce jaki. Obinna, ka buɗe kunnenka ka ji fa, yanzu sai kun sayar da wani kayan nashi tukuna kamin ku haɗa kuɗi a nan, ku haɗa kuɗi a nan, ku je ku karɓa shi, ku ba ku da shi a gida babu.
To, Alhaji na Madina, Alhaji baya nan, yana hannunsu. Ba dama mu yi magana da shi. Mu kuma ba cash a hannunmu. Ba mu da wani abu da za mu yi illa mu lalubi wata kadararsa wadda za ta iya kaiwa wannan miƙidarin da ake nema na kuɗi domin mu fito da shi, kuma ƙoƙarin da muke ta yi kenan.
Kana maganan kuɗi ko maganan wai cash. To na zo da miliyan 500 in cash na dollar. Miliyan 500 ma na zo da shi nan. In kai masa ma, kai masa miliyan 400 ma ya ce a kara ne ma, zai iya ɗiba a kara. Menene kuɗi? Kuɗi din na menene? Ana neman shi duniya don menene, ba don rufe asiri ba?
Akwai wani hanzari ba gudu ba. DPO ya yi magana ya ce a jinkirta. Duk da dai ba lallai mu bi magana shi.
Haka magana take, haka magana take, haka magana take. Kar ma a ƙara faɗa cewa za a ɗebi kuɗinmu naira miliyan 400 a ɗauka a ce a kai ma wasu mutane can 'yan fashin daji su sha giya, su sha ƙwaya da wiwi da kuɗin mahaifinmu. Ai an zalunce mu.
To fita ka ba mu waje.
Haba Dauri. A gidanmu nan, gidan ubana ne nan. Ba wani wanda ya isa ya ce in tashi in tafi haka kawai ana maganar mahaifina, ana lissafi, wai ba maganar mahaifina ake ba ne? Kuma ni da nake babban ɗa magajin uba a ce in tashi in fita. Duk abin da za a nan gidan, wallahi sai dai a yi shi da ni.
To yanzu da kake wakiltarsa me ka tsinana mar?
Yana nan ma bai shiga wannan halin ba, wata tsiya ka masa banda jawo masifa da maganganu marasa kyau?
Kai ai sai ka gaya mai, tunda gani yake kamar ku ne sa'a ɗaya. To wai da mai kuka girme ni ne? Ana magana gemu da gemu ina ciki. Ballantana ni ne babban ɗa magajin uba a nan gidan. Saboda haka magana Alhaji ake yi ta ubanmu ne, za a rarami dukiya a to da abin da za a yi ba wanda ya isa ya cire ni a ciki sai an yi ina sane.
To yanzu wata tsiya za ka iya yi yanzu?
Ba ta fa ni a'a ba, amma na yarda da a yi addu'ar a yi komai. Amma a ɗan magana ɗauki kuɗin mahaifinmu ne a tura daji haka kawai shine ban yarda ba. Miliyan, miliyan, miliyan har sau 400 a tura mu daji. To impossible, in ji Bature. Ban yarda ba, ba zai yiwu ba.
Su ne.
Sannunku dai, ɗan ƙito kidinahi.
Yawwa.
Shi ke magana.
Eh, mun gane.
An samu kuɗi? Ko ko mu ci gaba da dukanci domin ko yau ya sha mana fura aradu.
A yi haƙuri, an samu, za a kawo.
An samu miliyan 400? Sun kai shif shif?
An sami miliyan 400n.
Duka gaba ɗaya fa, ba a yi mani gutsu-gutsu ba. Aradu, kada ku yi mamu wasa da hankali, 400 gaba ɗaya.
To amma matsalar shi ne yanzu idan aka ɗauko wannan kuɗi yawansu zai ɗau hankalin jami'an tsaro ko wasu magulmata. Har jami'an tsaro su sani. To ka ga akwai matsala, don haka muka ce to ku faɗi yadda za a yi.
Kuna ji na? Kuɗin ƙasan waje za ku kawo miliyan 350. Muna da mai canji Timoti, zai canza mana su. Kuma kuɗin Najeriya ku kawo miliyan 50. Idan kuka haɗa ya zama miliyan 400. Shif shif.
To za a yi, za a yi.
Idan muka ga babu ƙwandala a cikin kuɗin nan, aradu za mu kashe Alhaji, ko gawanci ba za ku gani ba. Ku haɗa su ya zama cif cif.
A yi haƙuri, za mu tsaya daga nan ma sai mun tabbatar da mun ƙirga komai ya cika za a taho.
Yawwa ɗan gari, yawwa, gobe kaman ƙarfe 10 na safe. Shikenan, kada ku gaya ma kowa fa. Ku tafi can ƙasan dam ɗin nan na Kaduna. Akwai wani daji. Yawwa, daji da ya tafi hanyar Birnin Gwari. Akwai bishiyoyi guda uku. Idan kuka zo nan wurin sai ku kira waya. Yawwa, za ku ji kuma sauran magana ba. Ku biyo hanya, kada ku gaya ma kowa.
Ba za mu gaya musu ba. Mun gode.
Na Madina, ni fa kar ku ga ina ce muku baba da yanzu fa ba wani maganan baba. Ni alhajin da yake cikin daji shine babana. Kuma maganan gaskiya, a ɗebi kuɗin har miliyan 400 da wani a tura jeji, wallahi ba zai yiwu ba.
To bari ka ji, ka buɗe kunnenka ka ji da kyau maganar da zan gaya ma, ka ji. Wannan kuɗi ɗin ba kuɗin ubanka ba. Kuɗi na ne, daga aljihuna zan cire in bayar.
A'a, ai ba matsala. Tunda dai asara ba ta shafe ba kai ta shafa, ka bayar tunda dai ba a taɓa kuɗinmu na gado ba. To alhamdulillahi.
Ka ji, ni wannan ban yi asara ba. In na bayar kuɗin wannan ya fi wannan ma, Allah ban yi asara ko sisi. Kuma ina da wannan ya ninka wannan double. Ban je sai shi asara ba. In Allah ya sa Alhaji ya dawo, Allah ya cire shi ko ya dawo gida, ba wai na ce wai ya biya ni ba. To in ya biya ni ma shikenan, in ba bai biya ni ba, na bari. Saboda ba komai ba ne a wajena, saboda Alhaji ya fi wannan kuɗi ɗin a wurina. Ba ka san Alhaji abin da ya mun a duniyan nan ba, ba zan manta da shi ba. Balantana kana ihu, kana ihu, kana ihu na banza da wofi a wurin.
Ai barka dai. Baba, ai ban gane da haka ka zo ba. Allah saka da alheri. Kaga haka ake son uba. Su wayannan ba iyayena ba ne. Wannan kuɗi tunda akwai su cash, dala ko? To a daina kame-kame. A haɗa wannan kuɗi a bani su a hannuna. In rungume su in hau mashin acaɓa in tafi kai wannan kuɗi. In na je in ba su 400. In ma suka ce za a ƙara, sai a ɗan ƙara musu wani abu. Kai ni in ma sun haɗa da ni fa sun aje, sai in cire duka gaba ɗaya sai in ba su. Shi ba shi kenan taska sai ta sauke Alhaji sai mu yo gida ba? Ai da an wuce guri kenan ko?
Amma kai banza ne ko? Yanzu wannan maganar da kake faɗa, tunda yanzu ba kuɗin ba na ubanka ba ne, ba na uwarka ba, yanzu kai ne za ka kai. Amma da da yake na uwarka ne ko na ubanka, Ba za a kai ba, za a ɗau kuɗin ku a kai wa 'yan banza ko? To kai ɗan waye kai kuma ba ɗan banzan ba ne?
Ai dai Allah Allah dai. Na'am.
Tashi ka ba mutane waje ko in zazzabga ma mari. Sha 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 da hula kamar dillalin jakuna.
Ai dai mun gode wa Allah tunda dai ba kuɗin gadon mu za a taɓa ba. Ba ku da matsala. Kuma je ku kai da kanku.
To, a na Madina, na farko dai Allah ya saka da alheri. To amma yanzu matsala guda ɗaya, kaga magariba tana kawo kai. Yanzu a ce an shigo da kuɗi gidan nan, za mu ƙirga dala ta miliyan 350, sannan mu ƙirga naira ta miliyan 50. To wannan abun fa zai iya kai mu kusan wayewar gari.
Eh, a shawarce ni zan zauna kwana wurin ƙirga kuɗi, kai kuma da safe sai ka kai musu. Saboda ido bacci na bacci ido na zan tashi da shi, kaga ka je wurin kai barayi kana bacci sai a samu matsala.
Magaji Dube, Obi ya kawo shawara mai kyau. Zai biya kwana nan yana ƙirga su kuɗin. In ya ƙirga da safe, kai kuma ka zo sai ka doka shi sai a kai musu ba.
Ni dan Allah zauna.
Adahama, tsaron gate ɗin kenan? Lalle yayi ɗan ƙwambo wallahi ya samu ƙofar fita wallahi.
Kina la gafara can munafuka. Ina ruwanki? Me ya kawo ki nan?
Kamar yaya Hauwa, na ga aikin baba yake yi ba naki ba.
Yawwa, kin faɗi daidai. Aikin baba ba aikin ki ba fa. Ke kuma munafurci ya kaki ko? Fita! Fita ki bani guri.
Kin gane ko? Kin gane ko?
Kwantar da hankalinka. Me ta isa ta yi? Abin da zai faru. Kwantar da hankalinka. Yanzu ka san me nake so da kai? Tunda na ga sai kai kawo suke. Wannan yarinya tunda ta fara kai kawo a nan, sauran turo su za ta yi. Mu canja guri mu shiga ciki. Adahama, manya-manya da kar a kai kuɗin nan, amma mahaukaci da kuɗin nan ya buga kansa da ƙasa ya ce sai an kai kuɗin nan. Mafiya yawan yaran nan kidnappers ɗin nan ka san su ƙananan yara ne sirara. Ka san su kuma ka zauna da su a gidan yari.
Eh, na san su mana. A ɗakin ma akwai mutum uku a cikinsu. Yaran da su suke mana wanki, wanki ba su suke mana. Ba cikinsu ba tsiyi tsila yunwa duk ta cinye su.
Da kun je kai musu mugun duka, kai ka karairaya su. Ka ɗauki kuɗin nan ka ɓoye su. Ka ɗauko min babana da taska. Kana ji na? Yadda baba ya daɗe bai sha farar nan ba, na san haka za ka same shi wallahi ya yi laushi.
Amma kina ganin Hauwa haka zai yiwu?
Zai yiwu mana Adhama. Kai fa ka gaya min fa ka ce ka kama kura da hannunka.
Da hannun dama ko wallahi, da hannun dama ma na kama kura. Ke bari in gaya miki Hauwa, to wallahi hattun kuma na taɓa kamawa. Ya ka na riƙe shi kamar bal. Tarab to shi da ake gani kamar aljani ma kenan Allah.
To ga aikin kuɗi ya samu. Wa ike ta tunku?
Hauwa, kika ce naira miliyan 400 ko?
Cas kuwa.
Tun da haka ne na san abin da zan yi. Zuwa zan je in samu biyuta da shi da Sindimina za su taimaka min fiye da inda ke zato. Kin ga shi kansa wancan tsohon. Na rantse da Allah yadda ake wa jaki gitta zan masa. Yanzu jaki in kai mai gitta sai ya kai kar.
Kawo ka namun da baba magaji. Kada ya dawo ya tada balli. Yanzu idan ka tafi zan yi ƙoƙari in haɗa kayana in saita ‘ya'yana. Kuna dawowa da kai da baba da taska sai mu zare jikinmu.
Kin ga sai Morocco ko kafin Alhaji ya je mu mun riga shi zuwa.
Kai da Allah wani irin Maroko. Ƙasar Brazil za mu tafi. Inda 'yan sanda ba sa zuwa bincike ba wanda zai san inda muke. Mummala.
Kai, zo mana. Wai da Allah ina ka ajiye wayar ka ne? Tun jiya nake neman ka ban samu wayar ka ba. To kaga kawai ina Sindimina, ku je ku ebo harkin ku kawai, wata harka ce ta samu. Yanzu yanzu za a samu harka, za a samu kuɗi.
Kamar ya mu je mu kwaso argunan mu saboda kawai kai ka samu daula kana cikin gidan surukanka, to baka san abin da ke faruwa ba ba. To yana can a ƙasa sun bugar da shi.
Me ya same shi? Yana ciki?
Yana ciki.
Mu je mu je mu je mu je.
An boka.
Wai wannan Sindimina ne haka?
Allah ne ma yana gaya ma da sauran kwanansa a gaba.
Waye yawan Sindimina wannan abun?
Ba ka da labari ne yan kidnapping sun shigo dajin baya?
Na da labari mana. To ni ma abin da ya kani kenan ai.
To ai shine aka kwashi tawagar mu kusan 30 da kayan aiki muka shiga dajin baya. Amma kan ka ce kwabo sun buɗe wuta sun tarwatsa mu. Sun kashe mana mutane in ban abin nan ba ina ga sun kai mutum 11 fa.
Kisa?
A kisa. Ina gaya ma kaga dai na farko Sarki Yawale ya faɗi. An kashe mana Sarki Alfa. Ɗan Gujungu ya mutu. Na Yawuri ma ɗazu aka tsinci gawarsa a bayan dam ɗin nan da ke Barnawa. Mu kanmu da kake gani, Sarki Auwalu ne ya ja tawagar muka fara gudu. Muna faɗa nan mu tashi a nan mu faɗa nan. Ina wannan ɗan cikon gurin yashin nan?
Ɓangare.
To a nan ne shi ma Sandami nan ina gaya ma bai san da wani rami ba kawai ya afka a ciki.
Dan Allah.
Allah ne ma dai da sauran kwanansa a gaba. Ai koyoyinmu da kace kana ta kira ai ina gaya ma ba wanda ya san inda fa yake.
Wai kace an kashe wajen mutum 10 a gabanku?
Wanda dai nake ɗan ƙiyastawa kenan. Don ka san irin wannan ma ina tunani sai an shiga jejin fa za a fayyace ko mutum nawa ne, amma an faɗi sosai ina gaya ma.
Bari dai in warke Adahama. Dole ne mu ɗau zuga wallahi mu je mu shiga dajin nan mu je mu ɗau fansa.
Kai da
Kai mana.
To kai wani labari ka zo da su tunda ka ce a je a ɗibo arguna?
A shikenan. Lahu min Sulaimanu wa bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
A'a. Kai ka ga fa dacewa fa yin mu kwaso arguna fa.
Sauri sauri Adama, to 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 to. Adama, me haka? Ka wani firgice ka gigice.
Wai da ina da magana ne. Ya za a yi dan Allah a ɗan canja?
Wa? Wani sabo kake yi haba Adama. In Allah da Annabi mun riga mun gama shirya komai, wannan harka muna son ta tafi yadda ake so, shi ne za ka kama wannan zancen banza zancen wofi Adama ka ce wani wa za a ɗora. Wanda ya dace in ba kai ba.
Wai kina da labarin abin da ya faru kuwa?
Ba wani abu da ya faru sai alkhairi, ba wani abu.
Adahama.
Kin ji ko? Kin ji ko?
Ba ka ji ne?
Kin ji shi ko?
Kai da Allah wani irin banzan shashasha ne kai. Ba ku tashi soyayya taku ba sai yanzu, ka san mutanen nan irin haɗarin su sun ba mu lokaci kuma na gaya maka?
Baba, ya haƙuri baba, gashi nan shiri yake yanzu zai fito.
Kai maza ka fito da Allah, banza shashasha kawai.
Kana zuwa dajin nan Baba Magaji ka tabbatar ka sumar da shi. To. Kuɗi ka ɗiba ka ɓoye su. Waɗannan 'yan ƙananan ɓerayen yaran ka tabbatar ka bibbige su ka sumar da su. Dan Allah Adahama kar kai sakaci. Kar hankalin ta ɓare dan Allah Adahama. Wallahi ina da burika da yawa Adahama. Dan Allah.
Dan Allah ki ba minti ɗaya.
Ka tafi a dan Annabi dan Allah ka ce gashi nan baba.
Dan minti ɗaya.
Hello Magaji.
Allah ya gafarta malam.
An sami nagwalan?
Ina fa, domin har yanzu wayar Nagwale ba ta zuwa.
To, shi ina nagwalan?
Ila yana can Marokon, ka san shi ne ya fara yin gaba da dukiya alhajin. To ni dai yanzu nan ina nan ina ta ƙoƙarin har haɗa kuɗi domin in kai dajin.
Ban gane da kanka ba. Idan duk su gaye yaran gidan ba wanda zai iya sacrificing ya je kai kuɗin sai kai?
Kaga irin 'ya'yan da ya haifa. Su yanzu gaba ɗaya ta rububin dukiyarsa suke yi ba ma ta yadda za a yi a kubuto da mahaifinsu daga wancan hali da yake ciki ba.
Amma dai Allah maka ba da masu biyo kansa adalci ba. Shi za ka ce da haihuwa yuyuyu gara ɗaɗe tilo.
Mu dai za mu je, muna dai buƙatar addu'a ka.
Allah kai ka lafiya da kai lafiya. Allah ya sa a dace.
Amin, na gode.
Wannan taron tsintsiya, wannan taron tsintsiya. Kai!
Nan ne ko?
Eh.
Nan ne?
Eh.
To, sako, sako.
Ta, ta, riƙe, riƙe, ina zuwa.
Sako.
Tam.
Kafe. Ai nan ne dama sun ce in an zo wajen wannan bishiyoyin. Kama. Kama. Kai, me yake damun ka ne?
Dauri, fitsari nake ji.
Kai wani irin shashasha ne, duk baka yi fitsarin ba yadda aka zo nan gurin?
Mara ta ce ta cika.
Kai da aka haɗo ka da ni don ka kare lafiyata kuma ƙaton banza kuma ka ringa cewa wani fitsari, ina za ka kenan? To yi a nan, fitsarin ba larura ba ce?
Ai ina kunya ka nake ji, ba zan iya yi a gaban ka.
To, to, to.
La ilaha.
Da kai, da kai, da kai, ku ɗauki wannan kuɗin da cikin buhu, ku shiga da shi. Hajiya Lare, ɗauki na cikin leda, ka shiga da shi. Wani, wani ya yi.
Shegiya. Kalli cikin shi kamar cikin karsana ta ƙoshi.
Alhamdulillah rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. To alhamdulillahi, a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, cibiya ce wadda ta ƙware kan ba da ingantattun magunguna, sannan ta ƙware akan bincike akan kowace irin rashin lafiya. A yau za mu muku bayani akan matsalolin da suke faruwa na sanyin mara. Sanyin mara wata cuta ce wadda take addabar al'umma a wannan zamani, wadda ta zama tamkar ruwan dare, wadda za ka ga yana sanyawa mata fitan farin ruwa, ƙaiƙayi ko kuma rashin ni'ima ko jin zafi lokacin kwanciya. Sannan wannan cibiya tamu mun tanadi ingantaccen maganin ƙarin kuzari ga maza da kuma ƙarin ni'ima ga mata. Sannan muna da ingantaccen maganin iska. Duk mai fama da matsala ta iska, ma'ana jinnul ashik ne ko baƙin aljani, wadda za ka ga iya sanya wa mace yawan fushi, yawan ciwon kai da kuma yawan samun saɓani tsakaninta da mai gidanta, wadda za ka ga in suna tare kullum yawan faɗa da yawan fushi, amma in lokacin da ba su tare ne za ka ga kowa hankalinsa kwance kuma suna marmarin juna. Sannan a wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen maganin hepatitis B. Sannan a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan mun tanadi ingantaccen maganin ciwon suga. Duk mai fama da matsala ta ciwon suga, a kowace ƙasa yake, a kowane gari yake, zai iya samun ingantaccen magani a wannan cibiya tamu ta Al-Ihsan, wadda insha Allahu zai samu waraka kuma zai samu lafiya. Da izinin Allah, in dai kun zo za ku samu ingantaccen magani akan kowace irin rashin lafiya. Mun tanadi ingantaccen magunguna kala-kala. Wannan shine ingantaccen maganinmu na sanyi. Wannan shine ingantaccen maganinmu na zafi, ma'ana hemorrhoid, ma'ana basir kenan. Sannan muna da ingantaccen magunguna kala daban-daban. Wannan shine ingantaccen maganinmu na ciwon jinnu, ma'ana jinnul ashik, da dukkanin nau'ikan da ya shafi matsalolin jinnu. A cibiyar mu ta Al-Ihsan muna da ingantaccen magunguna da dama, wadda insha Allah in dai kun zo wannan cibiya tamu za ku samu ingantaccen magungunan da suka dace da lafiyar ku.
Al-Ihsan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
On behalf of the Distance Learning Center of the Ahmadu Bello University, I, the director, congratulate all of you for attaining this great status, and we hope that you will encourage others to come.
Sunana Dr. Na'ima.
Ashe likita ce?
A'a, ba likita ba ce. Kawai dai doctor ce ta karatu.
Ni kuma ga ni jahila a gefe ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ya kike? Ya karatu?
Lafiya ƙalau, ba mu fara karatun ba tukuna. Gaskiya ina so in fara karatu, amma irin karatun nan na nesa, wanda ba zai hana ni sana'ata ba.
Wannan shine babana, Professor Na'iya Sadau. Shine director na Distance Learning Center, ABU Zaria. Yau ma birthday ɗin shi ne.
Happy birthday, sir. Thank you very much.
Happy birthday to you.
Duba WhatsApp ɗinki.
A ina kika samu wannan hoton?
Wata ƙawata ce ta tura mu a wajen taron birthday.
A ɗan fusge dai kamar dai mun ɗan yi kama dai haka dai.
Ai ba iya kama ba ma, hatta kayan jikin ku iri ɗaya ne.
To me kike nufi? Ni ɗin ne ko menene?
A'a.
To ba na saba miki ƙarya ba, na ce ba ni ba ne kuma shi kenan dole sai na zama ni?
Wannan kuma wane ne?
Amma in tambaye ka.
Ok, eh, ina ji.
Kana son mace mai doguwar hira kuwa?
Banda matata ni ai ba wata wadda take so.
Za ka iya son wacce take kaiwa ƙarfe 2, 3 ba ta yi bacci ba?
Ƙarfe 10 ma bacci ya ɗauke ni wallahi.
Ka faɗa min tsakaninka da Allah, menene alaƙanka da ita?
Lokacin da ta zo da ta yi siyayya wajen mu.
Usman!
Yes.
Love, kana ina?
Kamar ya ina ina?
Ni dai kawai ka faɗa mun kana ina.
Eh, gani nan, gani nan.
Ga kana a ina?
Faɗa mata gaskiya.
Ina nan kwana 'yan taya mana.
Ki daina kuka Lima.
Ba na son munafukai su suna shigo garin nan.
Baban Kumba a gidan Usman?
Miyar kuka shar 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 Musa sai ranar kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Me ya ja maka? Kai da aka zo maka gyara.
Allah ya sa ya mutu.
Tamfarin. To sai ka sai madara katan 6.
Eh?
Ai na kosa ma mu kammala. Saboda ɗauki kin kai ki Kano.
Dallewa. Allah ya sa ban fara siyar aure ba, yanzu da a gabansu zaka faɗi wannan magana.
Za a kawo kuraye kiwo.
To mai haɗa kura da kaji da shanu da kifi kuma?
Akwai makiya wanda suka fage da barayi. Kana durowa suna ritsa ka sai ma yaga yaga ragowa abin da suka rage mu tattara mu watsa kifi, shine abin da Bature yake cewa escape and recapture.
Muna ma fatan alheri.
Thank you very much, you are welcome.
Mun sallame ka. Ana sallame ma'aikata wanda suke da ƙarancin karatu.
Alhamdulillah, yau zan yi bacci har da mashari.
Yaya?
Wata wata aka kaɗo shi.
Alhamdulillah.
Kwanan nan fa za ka yi sarka.
Aure za ka yi mishi?
Da ita zan haɗa su.
Wallahi idan ka ishe ni zan rotse ka.
Ni ne za ki
ije mana abin kunya a karkarar nan?
Ni aka je ma abin kunyar? Aka sallame na aikin da na iya. Yanda aka kora aka ce ban da ilimi, zan je in yi ilimi sai na ƙarshen boko.
To daman ke ce? Yes. Ki je gidana ki ɗauko gulma ki zo nan.
A'a, Usman ba bane wallahi.
Kin ma san suna na ashe.
Da kina dago kai kin kalle ni.
Na ga kunne ke ji ko ba dole sai na ɗago na kalle ka ba.
Yanda aka hankaɗo ki ɗin nan, ni ma haka aka hankaɗo ni.
Wani iPhone ce?
iPhone ce.
iPhone nawa ce?
15.
Ta fito ne? Ya Allah. Wallahi ina son iPhone.
To dan kawo wannan kake fasa ko?
Ya ina mataka ban san kana fama da ciwon damuwa ba.
Ban gane ba. Ke kin damu da ni? Kin damu da abin da ya damu da ni? Kanki kai kika sani kawai. In zan mutu ma in mutu. Ai na san burin ku kenan, sai mutum ya mutu sai ku lallabo kuna wani addu'a kuna kuka kun sa wani dogon hijabi kuna marmari ku ci gado.
Na'ima abokiya ta zama.
Kai, wai Buba, gidan naka yau azumi ake kallan ba wani abu, ko ruwan sha babu.
Ai Bukar. Radu wallahi ni ma babun da na gani ba kenan.
To.
Eh?
To ku kwantar da hankalinku.
A a a a Mero, Allah ya miki albarka.
Karkashi karkashi abincin nan karkashi.
Ba dai haramta mana abincin nan za ka yi ba.
Na shi kai Maryama. Na shi in giba kuɗin da na baka jiya ba ne ka sai wannan da shi.
Buba, ba kuɗin ba ne. Tallafin da gwamna Mai Mala Buni ya babba mu ne fa. Shi ne na yi amfani da shi na ce bari in ɗan goge ma wuya kai ma ka ji daɗin wannan tallafin da ya bayar.
Ai shi Mai Mala ne baka kaji ya shi ka zo ka soya mun kaza shi ka shi ka.
Ba kaza ya bayar ba. Keken ɗinki ya bani, kana ganin yadda ake min layin ɗinki a gidan nan. Ribar da na ɗan samu ga ɗinkin shine na ce bari in sai maka kaza kai ma ka goge wuya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha? Mere?
Ko? Wai sadaka aka kawo da gidan ne?
Ban gane sadaka ba kaman yaya, kakka mai da mu mabarata mana.
Allah ya baki haƙuri.
Zage hannunka zauna ka ɗebi albarkacin mai girma gwamna Mai Mala Buni.
Ba sai ka ce ba.
Matata da kake gani sai da aka bata kaji guda 100 wanda za ta yi kiwo, aka kuma kawo kayan abincin da za ta kula da kajin aka bata.
To ni wannan gurgun da yake karatu a gidana fa, keke aka bashi na guragu sabo. Iyali na kuma aka bata 50,000 ta ja jari.
Tadile, ya ni ka shigo da wannan na yau ba sai da ruwan ne.
Wani irin sai da ruwa kuma?
Gwamna Mai Mala Buni ya gina mana sababbin kasuwanni, kaga Gashuwa, Gaidan, Damaturu, Potiskum, Guru, sabuwar kasuwa gatagal. Ina ni ina sai da ruwa, Alkur'an kasuwa zan koma.
A ba za ka sai da ruwa ba.
Aradu Mai Mala ya zama garman canu. Aiki yake ba dare ba rana.
Ya wuce garman shanu, sai katafila sarkin aiki.
In kun gama kaza.
Yar uwarka Aisata an ba ta dallelan fridge, an ce ta je ta ci gaba da sana'a. Don haka ku gama da wannan kaza, akwai soyayyen zabi na aje muku shi ma, ku zo ku goge wuyanku.
A soyayyu? A me ma za mu yi.
Mai rama, Allah ya miki albarka.
To amma duk da haka ni na ga abin kamar zaɓe ake yi.
A haram. In dai alkhairin mai girma gwamna Mai Mala Buni ne, ruwan teku ne, ba ta kafewa.
Na ji an ce ma ya sa an horar da malamai sama da 2,000 domin ƙara ma yara da manyan mutane ilimi.
Kaga kenan mutum ko alhuda huda da ya ci, karatu ya zama dole.
Haka ne.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baba. Wannan hidima haka da ake yi, sai ka ce ana biki?
Ya dole ka gan mu muna hidima. Muna maganan gwamna Mai Mala, uban mu ban kawa.
A a a baba, kuma yanzu na fa muke magana da Falmata, yar gidan baban Mele, akan cewa ya biya mana kuɗin WAEC da NECO.
Ka ji rabo ko?
To amma ke kaɗai aka biya wa koko har da ita yadda Falmata?
Ai baba, dukkan mu ya biya wa, ba ma iya daga ni sai Falmata ba, dukkan mu 'yan makarantar ya biya wa 'yan jihar nan.
Alhamdulillah.
Kuma baba ya bi makarantun jihar nan ya saka mana abin zama ga baki ɗaya, yanzu mun huta da maganin zuwa da abin zama da kuma abin shimfiɗi.
Diga yanzu, dikai Mairo, dikai a gidan nan kaf, duk abun da Mai Mala ya yi a cikin jihar nan, shi za mu yi a gidan nan.
Allah ya maka albarka Buba. Abinda Mai Mala yake so a jihar nan shi za a yi. Yanzu ka duba tituna da Mai Mala ya shimfiɗa a wannan jihar, ya dawo ɓangaren lafiya, ya gyare asibitoci, aka zuba wa asibitoci kayan aiki. Yanzu daga an ɗauko marar lafiya daga kan titi su sai cikin asibiti, lafiya waral sai fito da shi.
Jinjina ga murucin kan dutse, hakika al'ummar Yobe sun yi dacen gwamna na gari.
Gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan Badamasi, ina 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 gidan Badamasi, gidan Badamasi, gidan